A wannan karo ma fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya sake yin wani abin arziki. Wani katafaren masallaci ne da Dauda Kahutu Rarara ya gina a ƙauyensu na Kahutu, aka buɗe shi a wannan Juma'a da ta gabata. Dandazon masallata ne suka halarci wannan biki na buɗe sabon wannan masallaci, inda mutane da dama suka bayyana farin cikinsu.
Ina farin ciki da abin da ike mana, muna jin daɗi. Ni ne nake cewa duk nan garin kowa ya samu, in baka samu ba wani naka ya samu. To gashi kuma nake cewa shi kaɗai yake son gari ya ci gaba. Garin nan ci gaban da yake yi saboda Rara.
Wato in na fuskanta dai, Dr. Rarara yana kawo muku ci gaba sosai cikin wannan gari naku na Kahutu.
Wallahi haka yake, yana kawo mana ci gaba sosai cikin.
Kamar me da me zaka iya faɗa banda wannan masallaci ya kawo muku, banda wannan masallaci?
Eh to, ya kawo mana abubuwa da yawa. Kaga yayi mana gidan ruwa, yayi mana gidan biredi, duk muna ciki a cikin garin Kahutu.
To amma kuma yanzu ga wata kwalta da nake gani, sabuwar kwalta ɗin nan ana yi, ita kuma ya abin yake?
Sabuwar kwalta daga tasha zuwa gidan mai gari, gashi nan yake yinta, muna jin daɗi sosai a nan garin Kahutu.
Gashi muna cikin bidiyon ma sarkin waƙar ƙasar Hausa, Allah ya kashi, Dr. Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara.
Haka.
Irin jin daɗi kai da ka ƙara ganin shi a wannan
Da na gan shi ai na ji daɗi sosai da sosai, saboda ni na san muna tare da shi ba ƙaramin tarayya ba, kuma wallahi da na gan shi na ƙara jin farin ciki.
Akwai wani dattijo da na ji ya ce wannan masallacin ko Madina Kahutu ko mai something da ya haka da na ji ya faɗa.
Eh to, wannan gaskiya ya faɗi gaskiya, saboda dai a nan wajajen gaskiya ka samu masallaci dai yanzu irin wannan, to sai dai in ka shiga ko Kaduna ko Zaria, ba zan ce maka a'a ba, amma dai gaskiya a nan dai wannan masallaci ya fice, ko ina so ake a zo a ga wannan masallaci na Kahutu.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan buri ne na mahaifiyar shi wannan aboki nawa. Lokacin da ya kawo trailer siminti yana yabawa a stadium, ya san zan wannan magana. A mahaifiyar shi tana a sai da gidanta ita a yi masallaci. Shi yana gina stadium, tana a yi masallaci, yana gina stadium, tana a yi masallaci. Ta ce, "Kar in mutu, kar in mutu ba kai masallaci ba." To yau dai ga ta da rayuwarta, Allah ya yi wannan masallaci wanda zan iya cewa ko a zone ɗin nan namu babu irin wannan masallaci. Alhamdulillah. Yanzu a ƙarshe, a ubanmu kuma, wato wannan abin zan yi amfani da wannan damar still in kira ga manyan mutane. Idan an yi kira abin da ya shafi addini, wasu ba su san ansawa. Yanzu gashi nan, ba wai don in faɗa ya ji daɗi ba, ana gaya mashi abin da ya shafi addini ne, ya ce ya gayyaci duk wanda ke tare da shi, kowa ya taso. Ya bar mota ya biyo titi tun daga Abuja ya biyo zo zuwa wannan wuri. Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi, Allah saka mashi da alkhairi. Sannan muna so a manya a riƙa koyi da irin waɗannan abubuwa, ba sai an ce an haɗa gangar siyasa sannan a ga mutum a wuri ba. Allah ya saka da alkhairi. Shi zai rufe mana.
Ku zo mu gaida sarkin waƙar ƙasar Hausa. Rara mun gamsu kai nisa. Ka bar kaska da fushin kifi, taka a sannu ɗan baiwa mai halin girma.
Sarkin waƙar ƙasar Hausa, ku zo mu gaida sarkin waƙar ƙasar Hausa. Saƙon mu mai rade. A lafiya saraki, mu gaida ɗan baiwa, farin sayaki, abin yabon kowa, mu je mayaki, ko da gaugawa, kamar da sauƙi to siyo kwatantawa. Sarkin mawaƙan dukkanin ƙasar Hausa, su so da suke shirin kai nisa, a yau da daɗi, kuban kuɗin kanwa, mu gaida Rara, da yayi daban a tsara, da damusa da ku.
Alhamdulillah, kowa Allah ya ba dama, kowa ya san wannan wuri da muka zo ba wurin zama ba ne. So da haka dole kowa ya tanadin kiyamarsa kuma ya tabbatar da gwargwadon hali ya yi aiki na alkhairi wanda ko baya nan abin zai ci gaba da ci masa. So da haka wannan yana cikin ayyukan alkhairi, akwai su da dama. A harkar rijiya tana cikin abubuwa dama ga su nan. So da haka ina kira duk wanda Allah ya ba dama, komai karanci ba sai ka yi masallaci ba, akwai abu kaɗan za kai wanda zama sadakatul jariya. Suna kira ga dukkaninmu, kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi, gwargwadon abin da zai wa kansa tanadi domin gobensa.
Alhamdulillah.
Rarara ya gina katafaren masallacin da ya fi Central Mosque na Abuja kyau ciki da bai a mahaifarsa.
Wato garin Kahutu da ke local government ɗin Ɗanja, garin Katsina. Sarkin waƙar ƙasar Hausa, wato Dakta Dauda Kahutu Rarara, ba shi ya fi kowa kuɗi a ƙasar nan ba, amma duk ƙasar nan babu wanda ya kai sa taimakon al'umma. Wannan masallaci da kuke gani a nan garin Kahutu, shugaban ƙasar mawaƙa ya gina. Wallahi wani sai ya rantse ya ce masallacin nan ba ma a ƙasar nan yake ba. To wannan masallaci yana cikin garin Kahutu, mahaifar shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dr. Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Kamar yacce kuke gani, masallaci dai ya kammalu. Wannan masallaci limami kawai yake jira. Kuma Allah ya kai mu gobe Juma'a. Liman yana zuwa sallah ta zo. Gobe Juma'a ne za a fara sallah a wannan katafaren masallaci namu mai tarin albarka da tarin tarihi. Muna kira ga ɗaukacin al'ummar musulmai haɗe da haɗin gwiwar gayyata zuwa buɗe wannan katafaren masallaci namu mai tarin albarka. Sannan muna roƙon Allah ka saka wa bawan nan naka da alkhairi. Allah ka gina masa katafaren gida a Jannatul Firdaus. Masu kuɗinmu na zamanin nan sun shagala. Sun tafi suna can, wasu suna buɗe restaurant, wasu suna buɗe hotels, wasu suna buɗe malls. Ku duba abin da shi kuma Dauda Rarara yake yi. Masallatai yake ginawa, makarantu da titina.
Saboda akwai da yawa waɗanda suke cewa wani ƙarya yake, wani kaza. A akwai abin da ba a ƙarya shi. Ba magana ƙarya da masallaci, ba a ƙarya da asibiti. Duk wanda yake neman a taimaka mutanen karkara, su ba wai sai sun yi ba mai aka ce ba ko mutum so yake tara kuɗi ba. A na farko dai ya samu zaman lafiya, na biyu har ka asibiti, sai titi, sai ruwa idan za ka iya. To wannan ake buƙata. To ina ta bakin gwargwado ina yin iya abin da zan iya yi. Kuma ni abin da nake yi ina yin shi a matsayin kamar nuni ko kuma tunatarwa ga duk wanda yake da dama, ko kana Abuja, ko kana Lagos, ko kana ƙasar waje, ko kana ina ne, inda da damar da zaka taimaka mutanen karkararka, to akwai wannan haƙƙin a kanka. Saboda akwai abubuwa da yawa wanda zaka duba ka wai aikin gwamnati ne, wallahi aikin ka ne. Saboda in ka bar shi za a daɗe, zamanin ma sai shuɗi ba zo an yi wannan aikin ba. Kuma kai kana da damar da za ka yi kaƙi, ka ce a'a, gwamna ne zai yi ko shugaban ƙasa ne. Akwai abin da ka san na shugaban ƙasa ne, in ya fi ƙarfin ka wannan sai ka zura masa Allah ido, ko kuma ka yi ma gwamnati magana ka ce a taimaka. Abin da ka san za ka iya ya kamata ka zo ka yi shi, saboda lokaci ne. Idan ka yi, misali ni an haife ni a garin nan, kafin a haife ni garin nan yana nan. In na rasu, me aka ce, in na mutu ma, me aka ce, garin nan na nan. Eh, wannan dan ƙoƙarin da nake yi dai abu ne wanda na riga na taso cikin mabukata. Ma'ana babana almajiri ne, ni almajiri ne, ni iyayena ba masu ƙarfi ba ne suka tashi. Saboda haka ba ni da wani guri da ya wuce nan. Saboda haka dole in baka kallon bayanka, to ba za ka gode ma Allah ba. Dole sai ka riƙa kallon wani yana so ya zo inda kake, wani kuma yana so ya zo inda wancan yake, wani yana so ya zo inda wancan yake. To shine za ka gode Allah, ka tabbatar da ni'imar da Allah ya maka. Kuma ni na riga na yi ittifaqi, na imani da babu wani wanda Allah zai bashi ya bayar kuma ya ce wai me aka ce abin ya ƙare. Baya ƙarewa. Duk wanda za a gaya ma, a gaya masa, kyauta ba ta sa kuɗi su ƙare ko kuma arziki ya ƙare. Kuma aje kuɗi ko hanawa baya sa ya arziki. Eh, wannan magabatan mu sun gaya mana kuma mun gani a aikace, ni musamman ni na gani a zahirance. Kuma masallacin da ke gani na gina yanzu, wallahi sun mutallahi ba zan ce maka ma me aka ta ga ta dalilin na samu kuɗin ba. Kawai kuɗin zuwa suke a yi, kuɗin kawai zuwa suke a yi. Daga lokacin da fara gina masallacin nan, na gaya maka me aka ta gomashin da na samu, ko iya addu'a ma da ake yi, Allah sanya alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ƙara basira.